A cewar Datti Assalafi, masu iko da ƙarfin mulki suna yunƙurin ɓatar da Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sokoto don ya yi magana akan matsalar tsaro. Amma ko da wasa ba su taɓa yunƙurin ɓatar da Bishop Matthew Hassan Kukah, shugaban ɗarikar Katolika ba, saboda shi Matthew Kirista ne ba Musulmi ba ne. Maganganu masu zafi da Sheikh Musa Lukuwa ya furta ba su kai 10 cikin kashi 100 na miyagun kalamai da Matthew Bishop Kukah ya furta ba. Amma ko da wasa ba a taɓa yunƙurin kama shi ba, saboda Musulunci ne kawai aka raina. Ku saurari cikakken bayani daga bakin Sheikh Musa Lukuwa.
Abubuwan da suka gudana wannan satin zai muku ɗan bayani ɗan kaɗan ne, sauran bayanai ku saurare su ga zan ɗan buga muku kanun labarai. An gayyace mu wurin taro, ni aka gayyata, Darakta SS ya aiko yana gayyata ta, aka zo faɗa mini tun ranar Asibi aka ce gayyata ta akwai taro ranar Talata ƙarfe 10. Alhamdulillahi, ga bakin darakta abin muna mana da shi tun rannan din cewa ina da uzuri na zuwa gona rannan, don rannan an yi ruwan shifka kuma ina so in ta yi shifka, sai dai yana yawa in dawo ba da wuri ba. Ya matsa da cewa zuwa na na da muhimmanci, zuwa na yana da muhimmanci saboda akwai matsalar wanda ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga babban magana ce. Na aje zuwa gonar nitayi, alhamdulillah, tun kamin in ta akwai wasu sirruka da ni samu. Kun san yanzu in dai Lukuwa ne gidan kowa ya shiga, amma na yi kamar ban ji su ba, cewa matsalar tauta ba ta wanda ya zagi Annabi ba ce, ta wanda ya zagi Annabi kara ta dagai. Muka zo aka zauna, limammai ne an gayyata baki ɗaya da malamai masu wa'azi. Wasu masu ɗan tunani sun kaki zuwa, musamman dai 1/4 na waɗanda an gayyata ba su zo ba, 1/4 ba su zo ba. Muna zuwa mun ka gamu da bakin ƙofar shiga, mun ka gamu da Malam Abubakar Jibril, shi ko zai ya hito. Muka ce, "Malam, ya baka tsaya mutum ba?" Ya ce a'a, shi lalura gare shi, saboda an faɗa mai abin da aka nuhi, kuma yana jin kunya a zauna da shi a yi wannan. Mu bai ce mana komai, sai ce to na ɗauki uzuri don lalura garan ba a fara mitin ɗin da shi ba. To aka zauna, sai aka ɗauko bayan gabatar da bayanai akan makasudin mitin, makasudin kira da godiyarsu akan karɓawa da muka yi, sai aka ɗauko bayani akan wanda ya zage, wanda ya yi magana ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka yi bayanan da suka yi, yan akwai mai shawara ya bada, wasu sun ɗan bada shawara birin birin da yake dai ba ita an manufa ba, ba a tsawaita magana game da an gabatar da shi a kotu, yanzu haka yana ga hannun jami'an tsaro, za a yi mai hukuncin da ya dace. Nan magana ta ƙare, masu ɗan sharhi kai sharhin da sai daga cikin malamai. Bayan wannan sai aka ɗauko magana Abdul Jabbar, ita ma ba a bata wani lokaci ba, yana ganin kila bata hurce minti 5 ba, aka rufe ta. Bayan wannan sai an ka ɗauko kasit ɗina na wata huɗuba da na yi, in ba ku manta ba, na ce jinin talakawa da ka zuba an ɗauke shi banza, amma saboda Kware, mutanen Kware sun daɗe cikin tashin hankali, sun daɗe ba su kwana gidajensu. Amma sadda an ka ɗauki da kai ma uban mataimakin gwamna hari da a shi, nan ne an ka kai jami'an tsaro kamar ruwansu aka yi a Kware, kamar ruwansu an kayo a Kware jami'an tsaro. Duk wanda a Kware ya san da wannan. Wanda kamin wannan ba a ɗauki wannan mataki ba. Na ce to waɗannan da aka zubar da jinainansu su ba su da daraja, uban mataimakin gwamna adda daraja, shi dai aka kare jini ne. Duk kun san da wannan. Akwai irin wannan tashin hankalin a ƙaramar hukumar Isa ko babu? Akwai Sabon Birni ko babu? Akwai Raɓa ko babu? Akwai Gudu ko babu? Akwai Gwaranya ko babu? Duk an ɗauki wanga mataki saboda su waɗannan ƙananan hukumomi babu uban gwamna can, babu uban mataimakin gwamna. Babu uban gwamna, ba uban mataimakin gwamna. Shi yasa ba su da matsayin da a ɗauki wannan mataki game da su. A cikin wannan ne na yi addu'a. Na ce, Allah, na roƙe ka. Wannan shugabanni, ni ce Allah ya kai 'yan ta'addan gidan sarki. Na ce Allah ya kai su gidan gwamna. Duk wani mukarrabin gwamnati wanda ya ƙi ɗaukan mataki ga jinin talakawa da aka zubarwa, na ce Allah ya kai 'yan ta'adda gidajen. Wagga addu'a ita ce an ka cikin mallamai sun ka jiya. Ina zaune. Wai ra'ayin mallaman da annan aka biɗa. Dama abin da an ka yi da su, an yi security meeting kuma an kira malama an faɗa musu, ana so a kira ni, abin da aka so su ce duk abin da ni faɗi kuskure ne. Ni daidai ba. An kasa kasa ɗin mutane suka saurara. Mallami guda ya fara buɗe baki ya ce, to wanga mai wa'azin ga ni dai ban san shi ba, kuma ban san ko muryar wata ba, amma dai bai daidai ba. Wani shi ma, wani ɗan ɗari shi kuma, shi ma ya ce, to wanga wa'azi tabbas bai daidai ba. Kun sa abin mamaki, har an ka gama mitin nan ba wanda ya ambaci sunana. Kuma babu wanda ya ce ga mai wa'azin, kuma duk wanda annan ya san wai wa'azin. Wallahi aka wace an ka taso ba kuma aka gama ko a tambayi ni a ce ka san mai wa'azin ko kai kai shi, ba a tambayi ni ba. Ba a tambayi ni ba. Saboda haka an ka gama ni dai ban ce komi ba har an ka tashi. Saboda ba a kai wurin in ce ba don ba a tambayi ni ba. Kuma ba a kawo sunana ba. Kuma ba a ce ni ne ba. To kun san abin da zai baku mamaki? Inda mallaman sun ka bani tausayi. Ƙarhe 2 saura 'yan mintuttuka ana mitin, babu mallamin da ya ce ya yi magana sallah. Limammai fa. Wallahi ba wanda ya magana sallah. Ƙarhe 2 saura 'yan mintuttuka. Ko da ni duba agogo, sai ni ga ƙarhe 2 saura, sai daga hannu ni ce sallah yayi fa. Darakta ya ce dama muna kallo, ina kallon agogon bango, na ga 2 saura, son ne 2 ta.